Suratul An'am a cikin wannan sauka ta tafsiri da muka ɗauko da muke jiran mu ga min aljannati wan nasi insha Allah, kuma mu sake komawa mu sake ganin haka gwargwadon da yanda Allah ya so haka. To alhamdulillah yan uwa, a cikin aya ta 130 mun ji inda Allah tabaraka wa ta'ala yake tabbatar da maganar aljanu da yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama shine manzo na dukkanin halitta. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Shi manzo Allah mai gargaɗi ne ga dukkanin ma halitta, ba ma iyaka mutum da aljanu ba. To mun ji yanda Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗar yanda zai yi tsiye ga kangararrun aljanu, ga kangararrun mutane, cewa ya ku aljanu, mun ba ku dama kun hallakar da mutane, kun ji daɗi da abin da mutane suke muku. Su ma kangararrun mutane su ce ya Ubangiji, da mu da aljanun kowa ya ji daɗin kowa, daga ƙarshe dai su zama 'yan wuta gaba ɗaya. Sannan mun ka karanto nasoshi musamman a cikin suratul jinni da kuma ainihin suratul ahqaf, inda su kansu aljanun suka zama sahabbai wakilan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine inda aya ta 30 din take, Allah ya ce ya ma'asharal jinni wal insi alam ya'tikum rusulun minkum, ya ku tattaran aljanu da mutane, shin manzanni ba zo muku ba? Idan an ce manzanni a mutane, manzan Allah, domin a cikin aljanu babu annabawa, ballantana a samu manzanni, ballantana a samu ulul azumi, ballantana a samu kololuwa. Mu mutane mu aka azurta da a ba mu annabawa, a ba mu manzanni, a ba mu ulul azumi, kuma mu al'umman manzan Allah sai daɗi kan daɗi ya zama na an turo manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mu ne al'ummarsa. Wannan kadai ta ishe mu alfahari da muka zama al'umman manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Saboda haka idan an ce ma'aika ba su zo musu ba, ana nufin 'yan aiken nan, wakilan nan na manzan Allah, wanda suka ji zancen manzan Allah, su aljanu ɗin kenan, suka koma cikin jama'ar su suna kiransu. Dai mun ji irin maganganunsu a cikin karatu da ya gabata. To Allah zai tambayi su mutane da aljanu ɗin a ranar alkiyama, shin manzanni ba zo muku ba? Ya qusuna alaikum ayati, waɗanda suke karanta muku ayoyina, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, suna gargaɗin ku, su ne muku gargaɗi a gamuwa da wannan rana. Wannan aya tana nuna tashin alkiyama da kuma in an mutu za a tashi. Ƙalu, sai su mutane da aljanu ɗin su ce shahidna ala anfusina, tabbas ya Ubangiji mun shaida a bisa kawunanmu, mun yi wa kanmu shaida ga abubuwan da manzo ya zo ya gaya mana. In mutane ne, mun ga alkur'ani, mun ga hadisan manzo Allah, kuma mun ji abin da malamai suke faɗa, malamai magada annabawa. Su ma aljanan su ce tabbas sun samu wakilai daga manzan Allah. Manzan Allah ya naɗa wakilai na aljanu wanda suka tafi suna yin wa'azi, duk za a faɗi haka. Qalu shahidna ala anfusina wa gharratuhum alhayatud dunya. Bari dai kangararrun cikin aljanu da kangararrun cikin mutane, rayuwar duniyan nan ce ta ruɗe su, suna ganin kaman ba za a tafi ba. Ita ko duniya idan ɗan adam ya zo cikin ta matafiyi ne kawai, kaman ya zauna a gindin wata bishiya ne, gaba zai yi. Komai shekara da shekaru da ɗan adam za a baiwa rayuwa, to da ya wuce rana ɗaya an dagula masa tarihinsa. Ko mutum ya shekara 1000 a duniya, to rana ɗaya ce tal da ta girma sai a ce Allah ya ji kansa, ya zama marigayi, shikenan ya riga ya tafi. Saboda haka duniya ta ruɗe su, su kangararrun al'umma ta mutane da kuma al'umma ta aljanu. Allah ya raba mu da ruɗin duniya. Wa gharratuhumul hayatud dunya wa shahidu ala anfusihim, kuma suka yi shaida a bisa karan kansu, annahum kanu kafirina, su da kansu kafirai ne. To wannan ita ce aya da ta gabata, duk da an yi dogon sharhi a kanta. Muna maraba da masu kallon mu kai tsaye yanzu a fasaha ta sadarwa ta manhaja ta Facebook, ta shafin Shura TV ta Ɗariƙar Tijaniya, da kuma shafin M Aminu Mai Diwani TV, da shafin Zawiya ta Aminu Mai Diwani, da kuma shafin Aminu Mai Diwani, da dukkanin sauran dandalai da suke samun wannan wato halka ko wannan jilsa ko wannan dirasa da ake zaunawa a wannan zawiya, ko wanda suke samu a shafi na YouTube, shafin Aminu Mai Diwani ko Amina A, ko wanda suke samu a shafi na muryoyi kamar YouTube ko kamar WhatsApp ko Telegram ko duk ma da yadda ake samun irin waɗannan, da mu da masu nan sharawa da masu saurare duka, Allah ya bar mu cikin ƙaunar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine abin da Allah tabaraka wa ta'ala zai gaya wa aljanu da mutane a filin alkiyama ran da Allah yake tambaya din. To wannan Wato mumini ake gaya haka, musulmi ake gaya haka, mumini musulmi wanda yake cikin mutane da aljanu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin ayar da shi malam ya ce zalika, hikimar da Allah ya sa zai haka, wannan an shiga sunna Allah, sunnar Allah kenan. Kullum muna cewa sunnar Allah, sunnar Allah, wato sunnar Allah al'adar Allah, wato yanda Allah yake juya lamarinsa. Shi ko ya ce ba a samun canji. In ma ka kasa ganowa din sunnar Allah ce, in ka gano sunnar Allah ce, in ka kaman an canja din ma ita ma sunnar Allah ce, ita kanta canjin. In an canja kaga wani abu kaman baka gane ba, to wannan ita ma sunnar Allah ce. Allah Tabaraka wa ta'ala ce zalika, wannan kitse da ake yi na mutane da aljanu da aiko manzanni da Allah yayi, allam yakun rabbuka muhlikal qura, saboda Ubangijinka ya Rasulullah bai zama muhlikal qura mai hallaka alƙarya ba, wato kowace al'umma. An itigali ne da alƙarya, ana nufin al'ummar alƙarya din, al'ummar alƙarya. Allah baya hallaka wata al'umma, baya hallaka wasu mutane bi zulmin, da zalunci. Allah ba azzalimi ba ne, wa ma rabbuka bi zallamin. Zaka ji nassin Alqur'ani na cewa Ubangijinka bai zama mai yawan zalunci ba, wa ma rabbuka bi zalimin, Allah ba azzalimi ba ne. Akwai hadisi kudusi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa a harshen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi waj'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Ya ku bayina, ni na haramta zalunci a bisa zati na, kuma na sanya zalunci a tsakaninku abun haramtawa, fala tadhalamu, kar ku ke yin zalunci. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala ataqa qalbi rajulin wahidin minkum ma za da zalika fi mulki. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjar qalbi rajulin wahidin minkum ma naqa zalika mimma indi. Wata kalma kuma, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kamu fi sa'idin wahidin fasaluni fa'ataitu kulla wahidin masalatahu ma naqasa zalika mimma indi illa kama yanqusul mikhyatu idza udkhila al-bahr. Ya ibadi inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khayran falyahmadillaha wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsahu, aw kama qala alayhi salatu wassalam, ko kaman yanda manzo Allah ya faɗa a cikin wancan hadisi na Qudsi. Wato dai ala ayi halin cewa Allah ya haramta zalunci a bisa zatinsa, kuma ya sanya zalunci abin haramtawa ne. Ai na mamanta wasu abubuwa a cikin nassin hadisin. Akwai kalmomin ya ibadi kullukum ja'i'un illa man at'amtu fastadimuni ud'imku, ya ibadi kullukum arin illa man kasautu, haka ne ko? Yawa, fastakasuni akasukum, sannan ya ci gaba da koro wannan. To ala ayi halin dai hadisin yana nuna Allah ya haramta zalunci. Kuma su malamai abin da suka fassara me ma zalunci, shi zalunci yin tasirifi, juya abin da ba naka ba, abin da baka mallaka ba kai tasirifi da shi, kai aiki da kayan wani, shine zalunci. To shi ko komai na Allah ne, wallahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Shi Allah shine mahaliccin komai. To amma hakan sai bi mu da usulubi na wanda za mu gane, sai ce ya haramta kansa zalunci. To Allah Tabaraka wa ta'ala baya turo abu bagatatan sai ya turo dan aiki. Allah sai ya yi sainin akan wani abu. In damuna ce kamar yadda muka faɗa, in sai iska bazara ta juya dan a gane mai gona ya tafi gona, mai gyaran ɗaki ya gyara, mai gyaran gida ya gyara, mai gyaran kwata ya gyara. In damuna ce ta zo, in za a yi ruwa sai an kawo hadiri, inda rana ne ka gane hadiri, inda dare ne ka gane walƙiya. In mutum makaho ne ya ji ainihin wato cida tana kaɗawa kamar hadari kenan. To duk wannan Allah Tabaraka wa ta'ala kai ke baya halakar da halitta. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo shine hujjatullahi alal alam. Manzo Allah shine hujja, domin Annabi ya zo ya isar da sako a Alqur'ani da hadisai, sahabbai sun riƙe, tabi'ai sun riƙe, abin ya gado zuwa malamai. To duk wannan irsali ne da Allah Tabaraka wa ta'ala yake saboda kada dan adam ya je lahira ya yi wukar gindi ya yi kifadi. Shine abin da yake cewa Allah ya kun rabbuka muhlikal qura, Ubangijinka bai zama mai hallaka kowace al'umma ba ta alƙarya bi zulmin, da zalunci. Allah baya zalunci. Wa ahluha ghafilun, A ce wai mutanen wannan alƙarya ɗin ba su san ma me ake ba. Ai a yanzu duk wanda yake raye ya ce bai ma san manzo Allah ya bayyana ba, kowa kowa yana yake, ko kafir kafir namijin kafiri, turawan da suka ci duniya ɗin nan sun san da maganar manzon Allah. Sai dai kadai wannan bata hana yin da'awa ba. Ai yanzu akwai wanda ba musulmai ba, wasu maguzawa ne, wasu Yahudawa ne, wasu nasara ne, wasu kuma masu bautar dodo ne. To ƙalubale ne dai a dinga bayyana girman annabi, girman musulunci, zaman lafiyar addini. In wasu sun zo sun yi wa addini wato kallo na tsanaki na mummunan fahimtar su, suka juya kwakwalen mutane, suke nuna wa ai annabi abin da ya zo sai kashe mutane sai yaƙi. To kai musulmin kai ake nema ka yi difa'i da kyakkyawan halinka na addini, sai kai kyakkyawan hali na manzan Allah, kyakkyawan hali da abin da Alkurani ya kawo. To abin da yake kai kenan. Kuma har yanzu akwai garuruwa a ƙasashen nan namu ma akwai inda maguzawa ne. Kaga babban ƙalubale ne a gare mu, ba mu tare mu ta hayaniya akan dan wani samaratu duniya ta cikin binni, ta cikin bariki, ta cikin mulki, ta cikin wani abu na rayuwa. Ga abubuwa nan da yawa inda za a je a isar da sako. Kai hasali ma wasu wallahi wasu mutanen ba maguzawan ba ne, musulman ne masu la ilaha illallah, amma har yanzu suna da buƙatar a koya musu tun daga kan maganar ruwa mai tsarki mai tsarkakewa, tun daga maganar tsarki din, tun daga istijmari da istinja'i, tun daga maganar farallar alwala, sunna, mustahabi, makaruhin alwala, abin da yake bata ta, tun daga maganar farallar sallah, sunna, mustahabi, makaruhi, abin da yake bata ta, da maganar azumi, da maganar abubuwa na wankan janaba da wankan haila da sauran abubuwa. Al'ummar mu tana nan tana da buƙatar haka a garuruwa an garibin, a garuruwa an garibin, ba wai maganar nesa ba. To irin waɗannan abubuwa ya kamata mu shagalta mu dinga yaɗawa, ba kullum mu dinga zuwa wannan ya kafirta wannan, wannan ya kafirta wannan, a dinga zurfafawa cikin zurfafan nazari dan wane ya kora wane wane. Ga wasu abubuwa jingim a ƙarƙashin mu, ga talakawa a cikin mu, ga musakai, ga marayu a cikin mu, ga abubuwa nan jingim wanda in mun tsaya mun nutsu sun ishe mu ƙalubale a yanzu. Ga wasu abubuwa, wasu suna irin an yi gudun hijira, wasu an kore su daga garinsu, an ƙone gidajensu, wasu mazajen an kashe ƴaƴaye mazajensu, wasu mata an kashe mazajensu, da abubuwa da yawa wanda ya kamata in muna da awar muna da yawa mu musulmai umuman mu tsaya mu ta tafakkurin ta ina za mu nema kanmu mafita. Ga harkoki nan na matsalolin tattalin arzikin ƙasa da muke ciki, rashin aiki na matasa, rashin aiki, ma'aikata sun gama karatuttuka, matasa sun gama karatuttukansu amma aikin babu. Ko yanzu nan sai da aka yi mintini a cikin karatun da muka yi a jiya. A karatun da muka yi jiya, wallahi yanzu labaran da nake saurara kafin in fito cewa wato su kansu NYSC ɗin nan, yara NYSC masu hidimar ƙasa ko masu bautar ƙasa gwaru-gwaru da muka saba, cewa gwamnati tana gaya musu kowa ya je ya nemi sana'a ba aiki. Yanzu na a karatun yanzu kafin fito, kowa ya je ya nemi sana'a. Wallahi tuni ni na fahimci wannan tintin, wallahi wannan shekarun da muke yi, waɗannan da muke ta lissafi, tuni ni na riga na fahimci wannan. Saboda haka waɗannan ƙalubale ne wanda ya zama na ya zama mana ruwan dare, su ne da a hannu. Amma abin mamaki, wani lokaci mu zo mu shagalta cikin zurfafan karatuttukan da in baka ma san su ba waɗannan karatukan, wala Allah ba zai tambaye ka ba. Yanzu kwanan can wani bawan Allah tambaya yake mu, sai da ne masa faɗa ma na bashi amsa. Wai ka gaya mun matar da babanta annabi, yayanta annabi, ɗanta annabi, ta babanta annabi, yayanta annabi, ɗanta annabi, kuma mijinta annabi. Har wannan ba wanda ake min tambaya da muka dawo daga wannan tafiyar ba. Wannan ina jin jiya aka sake min ita. Ta ce to wannan wasa ƙwaƙwalwa wai da kuke yi, na farko wannan matar in baka santa ba, ba abin da zai cuce ka akan lamarin jahiltar saninta a lahira. Allah ba zai tambaye ka ka jahilce ta ba. Ina fata a fahimci wannan. Allah ba zai tuhume ka akan ka jahilci sunan wannan matar ba. Ka jahilci cewa ita yar annabi ce, matar annabi, babar annabi, kanwar annabi. Allah ba zai tambaye ka wallahi akan wannan ba. Ta annabi Muhammad aka ce kai tukuna. Yau abin da ya kama aka ce ka kalla tukuna. Ai da yawa a baya wasu kada in shiga fa wani abu daban. Da yawa a baya za ga wasu sun zo karatun zaure, wai sai su zo da zabura. Wai mace zai ce wai zabura ya zo, wai zabura ya zo. Ga Qur'ani, ga hadisan manzo Allah, ga littattafan fiqh da na hadisai da aka, wasu mutum ya ce wai ya ɗauko wai zabura yake so koya masa, ce to annabi Dawud da aka koma zamanin sa tukuna ko a al'umman manzo Allah kake. To irin waɗannan tambayoyi ghawamid zurfafa wanda wasu su ba su da amfani.
Sai da ne masa faɗa la'ada waje, alaga ta malam, ka ji karatu na kai mun abuwa, misali nake buga dan kar a sake mana irin wannan. Nace irin wannan tambayoyin ba shi da fa'ida, kuma nace wannan mata wance ce, wannan mata wance ce, nace sunanta Layya, na gaya masa don wala Allah yanzu wanda zai bi mu ce to ai shi kuma ba gaya masa ba, ko ba haka ba? Sunanta Layya, yar Annabi Yakubu. To tunda yar Annabi Yakubu ce, kanwar Annabi Yusuf ce, kuma matar Annabi Ayyuba ce, ita kuma ta haifi annabi nan da ake kira Zulkifili. Wai haka ƙarshe tare na annabi ta shayar da annabi, to ai ɗan ne me na ƙarin tambayoyi?
Ɗan uwan su ne. Sun daɗe suna yawo da Sun daɗe suna yawo.
Eh? Sun daɗe suna yawo da irin waɗannan. Wani ba wani yaro ma lokaci na zan shiga gida ya to gab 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 kamar ɗan magaru, wai wata mata ta tafi gaban guri, ban san ta ba, ban san ta ba. Ka zo ka san alwala, sallah, su ne abin da ya damu. Bayan nan ka zo mu ta hidima ga annabi, ka ce wa annabi salati da taslimi, kana gaskata mu'jizozinsa, kana jin daɗi ana batunsa. To duk irin waɗannan abubuwa, gaskiyar magana, yana da kyau al'ummar mu, daman kamar yadda muka faɗa, wannan halka ba wai iya halka ce wadda kullum za mu zauna mu dinga tsayawa babu tattauna abin da yake kaiwa mu marasa a rayuwarmu ba. Al'umma a yanzu ai tana cikin ha'ula'in da masu akwai ya kamata su fito a yanzu za su nuna akwai ɗinsu. A yanzu za su nuna akwai ɗinsu, ba wai sai an roƙe su ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa aluha gafiluna. Allah baya halaka al'umma kawai wai ba su sani ba. Oh, sai an gaya ma. Kuma wallahi na kalla ayan nan akramakum Allah, yanzu da yawa manya-manyan abubuwa na addini da yawa na haza halalun haza haramun, mu dai a nan arewa, especially jihar Kano da wa ma jawar hako, irin waɗannan abubuwa da in kai ka san ka kyauta, wallahi da yawa wasu ba sai an je makaranta ba, da kai duk an san sun waɗannan abubuwa gawa mai. Amma da yawa za ga ta wannan irsalin ai turawa a Facebook, a WhatsApp, a ina ne, wasu duk alhairi ba shine rawar jikinsu ba, amma rana ɗaya in suka samu sharri ko kazabi, ga maganar wane, ga maganar wane, yanzu da zai ga ta cika duniya. Alhairin bai ba shi muke yawan nema mu yaɗa ba. Wannan kaga in muka yaka mun ci zamani zai cuce mu ƙwarai da gaske. Kai ƙoƙari kake yaɗa alhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo yana ta bayyana alhairi, aikin sadaka, irin su sakin fuska, irin su ɗauke dutse akan hanya, ɗauke kaya akan hanya, ciyarwa, shayarwa, kyakkyawar kalimatu tayyibatu sadaka, sai da manzo Allah ya kawo wannan. Duk irin waɗannan ya kamata mu juyar da hankalinmu, mu ga a zamaninmu menene na kasunmu, kuma menene hasashen nan gaba in ba a ɗau mataki ba ina za mu tsinci kanmu. To irin waɗannan ya kamata mutum ya zurfafa bincike da nazari. Har ga Allah mu akan wannan muke tai, sai dai muna fata Allah ya ƙara mana ya ba mu ikilasi. Shi za ko aje da muke bayanin gidauniya da matakanta, ai so muke mutane duk su faɗaɗa, ba wani ne zai zo yi ma ba. Kullum muna ta cewa muna da yawa ba mu da amfani, muna a'a algawa ta malam, muna da yawan kuma muna da amfani. In kowa bai iya ba, kai kai maganin naka a inda kake, a makarantar da kake, a zawiyar da kake, a halkar da kake, a masallacin da kake sallah, ko a masallacin da kuke wazifa, me za ku kawo ko a zawiyar ku? In wani yaƙi ku ku yi ma, ku ku yi mana. In wani yaƙi ku ku yi, in duka yayi yawa sai a kare naka. Saboda haka shi Allah tabaraka wa ta'ala sunnarsa sai ya kawo ma alama. Ba wani abu da Allah yake ma bagatatan ya hallaka ka, Allah ba azzalimi ba ne. Sai ya kawo ma wasu alamomi, abu kaza fa da kuka gani wallahi nan gaba akwai kaza. Ai ko waɗannan matsalolin da aka tsinci kai a ciki ba rana ɗaya suka faru ba, ba rana ɗaya ba. Yanzu ka manta shekarun baya da zaka ji an ce an kama kwantena kaza da bindigogi kaza, an kama kwantena kaza da bindigogi kaza, ko kuma wasu mutane kawai sun zo sun ware, suna cikin kuda sun ware suna kuskus. Ai kamata gwamnati ta san me ake yi, ta tura CID ta, domin ta fi kowa ji, ta fi kowa gani, tana da kunnuwa, tana da idanuwa. Ita gwamnati ta tura duk mutumin da zai kawo fitina akan da'awarsa kowaye a taka masa birki. Haka ya kamata a ce a yi, amma ba sai abu ya zo ya fi ƙarfin mutane ba. Kuma yanzu an waɗanda suka zo ɗin, na sha faɗa, da wanda ake kashewa, da wanda yake kisan, da wanda ake kamewar, da wanda ake cewa sai ya biya fasa, duka galibin mutum 90 cikin wanda ake waɗannan abubuwa daga sunan Shu'aibu sai Isiyaku sai Ibrahimu, duk sunayen mutanenmu ne. Har wanda ake kashewa yanzu a daji, wanda ma suka yi laifin yanzu ake kisan su, dukkan su galibin su daga Muhammadu wane sai Isiyaku sai Shu'aibu sai Ibrahimu. Ma'ana dai Daga 'yan cikinku aka haɗa aka yi aiki da ku. Yanzu kuma yanzu ana kashe kun da duk da haka laifi suka yi, amma yanzu kowa ma yana jin daɗi ana ragargazar masu ɓarna. To da ba su a ɗora su a kan wannan tafiyar ba, ai da ba za su zo wannan matsayin ba. Kaga ala ayyi halin wani karatu ne da cewa da can ana ce muku ku yi planning kwakku haihu da yawa, kuna ba ku isa ba, ai an ce a yi aure a hayayyafa. To masu abin kafi ka dabara ya ce to je ka kai ta haihuwar, ku gama haihuwa za ku zo sai kun girma, a zo a bi ku gidajenku, a ƙone masallatanku, a kashe ku a asibitoci, a ƙauyukanku, a hana ku noma da kiwo da saƙa da aikin bo karatun ma da da ba ku yarda da shi ba, kuna ganin haramun ne, zai zo kuma ya zama haramun ɗin gare ku kuma, ko kuna son ku yin ma kuma a hana ku. Duk waɗannan abubuwa an nazarce ka ne kafin a ɗan mataki a kanka, sai da aka san ka, aka ganka, aka ga tafiyarka, aka ga zamanka, aka ga ciyayyarka, aka shaye abin da kake sha, aka ga halayyarka, sannan a yaƙe ka da abin da an gama saninka. To yana da kyau al'ummar musulmi, duk wani mai fikira wanda zai kawo al'ummarsa ci gaba, ya fito da wannan fikira kuma ya gaya wa mutane, kuma in ya gaya musu ko za su ji daɗi ko ba za su ji daɗi ba, in yana raye wata rana za su zo su ce daman ka gaya mana, in ya mutu za su ce daman wani ya faɗa. Ai da yawa irin wasu 'yan baiwa da muka yi a nan, da 'yan siyasa da masu mulki da malamai, wasu sai bayan ba sa na ake cewa daman wani ya faɗi kaza. Duk muna faɗa wannan. To irin waɗannan abubuwa ya kamata matasa ko duk wanda suke raye su yi tunanin me za su kawo al'ummar su ci gaba, su tattauna da su. Karatu kullum yake, karatun ka kama rediyo za ka ji, in kama talabijin za ka ji. A waɗannan abubuwa yanzu na rayuwa na mu'amala su ne abin da ya kamata mu faɗaɗa, mu gaya wa al'ummar mu gaskiya, abu kaza da muke ba daidai ba ne, kuma ko ɗa'ifar ka ce ta yi wannan abu ba daidai ba ne. A nan mun sha faɗar irin waɗannan abubuwa. Duk abin da yake ba daidai ba, gaya wa al'ummarka, ka gaya musu ko da ba su ji daɗi ba. To muna da irin waɗannan abubuwa jingim, shi sa da yawa nake ba da lambar wayan nan. Ina sane ne wani lokacin na zunguro wata mas'ala, ina sanin ce in baka gane ba bugo waya, ba wanda ya taɓa bugo waya ce gaya mun gaba, saboda akwai abubuwa jingim, alamomi ne za su fito daga nan sai guri kaza. Kuma wallahi duk wasu abubuwa yanzu da ake yanzu yaran nan da ake rufe wa makarantu ba za su yi karatu ba, suna nan nan da shekara 20 in ba sa'a ba matsala ce da yawa, Allah ya kare mu. Ko yau rashin abinci, yunwa, yau kaza, duk masana fa suna sana da wannan. Kakai zamanin masana ba su haska abun ba, kuma akwai masanan. To saboda haka irin waɗannan abubuwa, wato aya ce wadda Ubangiji yake cewa Allah bai taɓa kama mutane da azaba ba, kowace iriya ce, a ce wai mutane ba a gaya musu ba, sai an gaya musu, sai an gaya musu ita wannan azaba ɗin. Sannan in sun gudana shikenan, ba su gudana ba shikenan. Shine abin da Shehul Islam ya ce la budda min ba'sir rusul hujjatan alaihim. Ba makawa Allah sai ya turo manzanni ya sun gaya musu don hujja. Ha, to ba mun ji na qatallahi wasu ya ha fa kazzabu wala tabsuwa bi su'in ko a wata sura can kuma sura ainihin Shamsu tana cewa fa kazzabu fa ruwa da suka karyata sai suke kaza sai mai fadam da alaihim. To duk irin waɗannan shine har yanzu Qur'ani yana nan. Shi Qur'ani gwargwadon kuɗinka, gwargwadon shagalinka, gwargwadon fasahar da Allah ya baka da istidraki, gwargwadon samun da zaka yi na madadi a cikin Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya isar da sako, kuma ya ce shi a addal amanata, ya ce ala hal ballagtu, shin na isar? Ana isar? Haka manzo Allah ya ce. Suka ce ballagta ya Rasulullah, addaital amana, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika. Ya ka ci magana yawa. Kuma alhamdulillah yan uwa, mu gode wa Allah. Yawa, mu gode wa Allah. Wallahi ni gwargwadon abin da na fahimta, gwargwadon abin da zai faɗu, ba ba haka ba, yau gwargwadon abin da zai faɗu, domin wani abin ba ma zai faɗu ba. Al'ummar da ta tafi akan kaza ta narke, ta narke akan al'ada, ta narke akan al'ada. Wani ma kana gaya masa ya bar al'ada zama da kyau, gani zai kamar ka zo da canjin addini. Sai ka zo da canjin addini. Malamai sun yi ƙoƙari. Allah ya ce mai kai
ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون.
Ci gaba ne akan abin da ayar ta tattauna, cewa Ubangijinka ya Rasulullah baya hallaka kowaɗanne mutanen alƙarya ba tare da ya turo musu gargaɗi ba.
Eh, to idan sun kangare an gaya musu sun ƙi ji, ɗan Bahaushe ya ce wanda ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba. Wani kullin, dukkan al'umma ɗin, da wanda ya aikin kirki da wanda ya aiki aka san haka, to darajatun, kowa zai samu sakamako. Wannan darajatun ɗin matakin ɗan adam, kowa zai samu sakamako matakin me yayi. Wata aya tana faman ya amal misqala zarratin khayran yara wa man ya amal mithqala zarratin sharran yara. To irin wannan ma'ana ce, kowa zai samu matsayin sakamakonsa mimma amilu, daga abin da suka aikata. Allah ya saka shi Ibrahim Yazda alaihi. Anan sai yake cewa min khairin wa sharrin, na daga aikin alhairi ko kuma sharri. Wa ma rabbuka bi ghafilin, kaka tsammanin Ubangiji ya rabkana. Allah la ta'khudhuhu sinatun wala naumun, gangadi baya kama Allah ballantana bacci. Wa ma rabbuka bi ghafilin, Ubangijinka bai zama rakwananne ba amma ya amaluna, daga abin da suke aikatawa. Shehu ya ce annasu darajatun, mutane suna da matakai. Ulama'un, akwai malamai, hum warasatul anbiya'i, su ne magada annabawa. Duk mutumin da ya ga sararsa, halinsa, ɗabi'arsa gaba da malaman zamaninsa, zagin malamai, aibata su, yana cewa ai da aka yi malamai, yanzu duk malaman kaza ne, yana zagi. Inda annabawan yayi haka za su buɗa. Yawa kawai wani abu ne wanda shi magajin wasu ne kangararrun farko yake gaba da magadan annabawa. Su malamai su ne magada annabawa. Duk mutumin da ya sanya wa kansa gaba da malamai, ba abin da malamai suka yi maka, kawai rana ɗaya ka shiga inuwa kawai ka ɗebi sharri da ƙazafi, ba abin da yake tsakaninka da malamai sai zagi sai aibatawa. To wallahi ka sani wannan halin naka inda annabawa kuka yi zamani haka za ka yi wa annabawa, dan malamai su ne magada annabawa. Shi yasa lallai a kimsawa al'umman manzan Allah san malamai, su kuma malamai su ji tsoron Allah, duk abin da za su yi tsakaninsu da Allah. Amma kada mutum ya zama ne ce ai duk yanzu ba na Allah. A'a, akwai na Allah suna nan tili. Yawa, na Allah ba sa karewa. Saboda haka shine abin da Shaykhul Islam ya ce ulama hum warasatul anbiya wa aghniya'un, su ko mawadata ɗin nan, idan Allah ya ba bawa dukiya shi ba malami ba ne, to sai ya samu matsayin ma da wani malamin bai samu ba. Sai ya samu mai dukiyar da shi ciyar da malaman ma kuma yake yi, ya ciyar da su. To saboda haka su mawadata hum umana wallahi, su ne amintattun Allah a bayan ƙasa tabaraka wa ta'ala. Wa zuhadun, su kuma masu gudun duniya, humul qadatu, su ne jagorori. Masu bin musu duba firiya da tafsiri sifili na uku ne yayi muke ci yayi ko yawa, ka duba firiya da tafsiri, tafsirin Shaykhul Islam, shafi na 247, a cikin muke wannan karatu. Muna manta ba ma gaya musu shafin. Sifili na nawa ne? Sifili na biyu ne, afuwan, sifili na biyu ne a cikin Suratul An'am muke. Sifili na biyu, shafi na 247 muke ciki, firiya da tafsiri. To Shaykhul Islami wasu nami ya ce su masu gudun duniya su ne jagorori. Wa guzatun, su kuwa mayaka, humul mujahiduna, su ne masu yaƙi. Asyafullah, su ne ta kubban Allah. Wa mulukun, sarakuna kuwa, hum zilalullahi, su inuwoyin Allah ne. In an ji wahala za a kai ƙara gurin su za a kai. Eh, in an zalunce ka gurin hukuma za ka kai. Hukuma ita ke kafa alƙalai, ita ke da gidan yari, ita ke da kaza, ita ke da kaza. To masu mulki su waɗannan inuwar Allah ce. Fa izastaqama haula'il khamsatu, Shaykhul Islam ya ce idan waɗannan tawaga guda biyar, da malamai, da masu kuɗi, da masu gudun duniya, da mujahidai, da masu mulki, su biyar ne turakun zaman duniya. Idan sun tsaya, istaqamat ahwalul alami kullan, shikenan dukkanin halin mutane sai ya tsaya. In dai waɗannan jinsi biyar suka tsaya da kyau da kyakkyawan aiki, to duniya ta gyaru, duniya ta gyaru. Wai za kana ulama utamina, amma an malamai suka zama kwaɗayi, masu sa rai, duk abin da za su yi na mu'amala sai sun auna za a samu kuɗi. In gayya ce gidan alhaji, karatun jiya zai dawo kenan. To ba dawowa ba, wannan Shehu ne yake gaya maka jiya ma dai na Shehu ne, tunda mu da a cikin sa muke samun wannan ikitibasi.
Ko da wasu na gani ai an yi abin da zafi, su da sun mai da abin gado. Duk wani abin da za a ce an kafa shi kamar da sunan ci gaba zaka ko ƙungiya ce irin ta tamu, kabira an kabira, kaga shugaba a ƙungiya an kafa da yan uwa, wani ya fi shekara 10 yana kai, wani ya fi shekara 15 yana kai, wai ba a zaɓe. To haka ƙungiya ce. To me yake ja haka? Kwaɗayi. Ko kuma idan an ce an mai da abin kabira an kabira, da zarar an kai wani zai rabo sai ai kawo shi, sai ai ta gurnani. Da Shehul Islami a nan sai ce idan malamai suka zama masu sa rai ɗami'ina, karatun jiya ne, in taro za a zo a tara ko wani gwamna ya zo ko wani dipti gwamna ko wani shugaban kasa ko wani, a ce duk waɗannan namu ne. To daga nan kuma sai me? Daga nan da aka ce shi sai naka ne. Idan ya yi wani abu, shin kana bin su daidai ba daida, kana suna ganin me aka yi? Ko ban an tara su a gaban su an ce duk naku ne, ran da za ku je a jama'a na ai suna nan, ai ran da zaɓe ya zo duk za a samu alƙalma iya nan. Shehul Islam ya ce to bari in gaya ma, in dai iyaka nan kake. Karatu ne ya sake dawowa. Idan malamai suka zama sa rai fi duniya a duniya, wa zuhadu wanda ake gani suna da gudun duniya suka zama masu tsantsan kwaɗayi, wal guzatu mayaka suka zama yan riya a ciki. Wannan jumla da aka mata bracket na hawan takare yake, na hawan takare shine wal aganiya at-tujaru ha'inina, ya zama na masu kuɗi ɗan kasuwa suka zama masu ha'inci a kasuwancinsu. Wal muluku masu mulki kuma suka zama zalimi na azzalimai. To idan abin ya zama haka, iza tsami al'ulama'u, idan malamai ba abin da suka ɗauka sai sa rai. Kai an zo gida. Malamai ba abin da suka ɗauka sai sa rai. Duk mu'amalar da za su yi gidan alhaji wane ko gidan honorable wane ko gidan excellency wane, su kawai sa rai ne ya kai su, ba abin su gaya musu gaskiyar abin da za yi wa al'umma ba, a ta tasu ta tasu suke yi. Ta ji malami yana wa'azi yana kuka yana kuka, da zarar an shaka masa ya zuƙa yi gum, ba zai ƙara magana ba. Ka sake. To idan ya zama haka shine karatun ko? Sai ce iza tami al-ulama fi dunya faman yuqalladu. To da wa za a rataya kuma, da wa za a ɗamfara a rataye masa ya zama na wato rataye, an rataye da shi, rataye ta da shi ma'ana ta'alluki. Da wa za a yi ta'alluki a yi koyi kuma, da wa za a yi ta'alluki? Wa man yuta da bihi, da wa za a shiriya? Wa iza kana zahidu zuhadu ragibina, idan masu wanda ake ganin su yan zuhudu ne suka zama masu tsantsar kwaɗayi, masu begen duniya fi duniya, fa bi man yustadallu bi, to wa za a nuna kafa hujja da shi, da wa za a kafa hujja? Wai za kana tujjaru, idan masu kasuwanci yan kasuwa sun zama ha'inai, fa bi man yusaqu bi, to wa za a amince? Wai za kana al-ghuzatu, in mayaka sun zama masu riya, to ya za a yi mai riya kwa aikinsa ya karɓa ya samu nasara akan makiya? Ai tuni zuciyarsa ma ta hallaka shi, ya tafi kashe makiyi, tuni kuma makiyinsa ya kashe shi ne zuciyarsa. Shehul Islam ya ce lau salahu, da waɗannan jinsi biyar sun gyaru, la saluha kullu shay'in, da komai sai ya kyau, walakin fasadu, sai dai akasarunsu sun bata, wa afsadu kulla shay'in, suka lalata komai. Wa ma rabbuka bi ghafilin amma ya'maluna, Ubangijinka bai zama mai rafkana ba da abin da ga abin da suke aikatawa. Wannan maganganu ne masu ƙarfi. Yanzu jago da yawa za ka ga masu mulkin su suke zaluntar talakawan da kansu. To gurin wa za ka kai ƙara kuma? In ma ƙara ka kai, yanzu nan mutum zai abin da yake kuskure ne, barna ce, amma sai ya ɗauko ma lauya. Kai ba ka da ɗaukan, kai ba ka da, kai ba ka da kuɗin ɗaukan lauya. In an je kotun ma shi ba zuwa zai ba ma. Wani ne da wanda daman shi karatun dabara ya karanta da zilliya. Ka zo da hujjoji cikin buhu, sai ya zo ya zunguri buhun, ya ce bai ma yarda da buhun ba kwata-kwata. To ina hujjojin kuma? To idan ya zama na su masu mulki su ne da ƙwace kayan wannan, da cinye kayan wannan, da karɓar kayan wannan, duk abin da za ka yi ka je ka yi, to ina inuwar da za a ji? Idan ya zama na malamai su kuma kwaɗayi kawai suka sa a gaba, su kawai a basu ne, su kawai su ga wanda zai basu, su ga yadda za a taron za su shahara, su samu wani abu, shikenan. Mun gagga irin waɗannan, wallahi da yawa mun gaggansu, kuma mun karance su, kuma mun dube su. Wannan jilsa za ta dinga kawo wasu abubuwa ne wanda za ka ji kamar an yi gabas ko an yi yamma, duk akan hanya ake, akan hanya ake. Yanzu ala sabilil misali, Akwai majalisar ma yanzu ɗazun da nake jin wani labari shi ma a BBC cewa majalisar malamai ta jihar Kano tana tattaunawa akan hana sake buɗe wani masallaci. Sun isa haka. Sai yanzu suka zo gurin. Na fi shekara 10 da fahimta wannan matsalas. Sai yanzu suka zo cewa masallatan sun yawa. Akwai wani lokaci muna biyu ke can New Site da aka yi bikin Arabiya, wani Farfesa yake cewa dewa sai an gama karatun Arabiya sai malaman ɗaliban Arabiya su koma ba wani abu sai rigima a masallaci, sai rigima akan mukamin addini, ai ta faɗa wane shiga masallaci wannan ai ta rigima. To sai yanzu su majalisar malamai suke kallon wannan abu matsala ne. Billahi azimi na daɗe da kallon wannan abu matsala ne, domin idan harkar masallaci ba ta cutar da su kowa ba, mu ta cutar da mu, mu ta cutar da mu, ta cutar da mu, ta cutar da mu. To duk irin waɗannan abubuwa suna nan a cikin al'ummar mu jingim. In wani abu ne ya ce wane ɗan wane jikan wane ne, amma ƙololin ƙungiyar suna nan a iya nan. In wani taro za a iya su ya su. To ƴaƴanku da za ku haifa kuma idan ku 10 kuke rufe ƙofa misali a wata tafiya ta ɗa'ifa, in na dawo cikin gida in iya mutum 10 ne, to in mutane 10 nan kowa ya haifi 'ya'ya 20 20, su ma nan gaba su kuma su nawa za su taru, su kuma sun haifa. To saboda haka abin a can gaba zai rufe mu. Abin da ya fi kyau, saki dama ta Allah. Duk wanda ya ɗago, na rantse da Allah muna da yaya a gurin nan kuma sun isa a ce sun yi wani abu, amma wallahi billahi lazi la ilaha illa ban taba jin canji in na ga ɗan wani ya zama wani abu, ban taba jin canji a ce waɗanda muka haifa ya yi wani abu ko ɗan da ba muka haifa, wallahi ni dai ban taba ji ba, ban taba jin wani canji a cikin zuciyata ba. Sai dai nan gaba Allah ya kare mu. Dan ɗan adam in bai mutu ba tarihinsa bai cika ba. Ta saboda haka irin waɗannan abubuwa su ne Alƙur'ani yake gaya mana. Shi Alƙur'ani gaskiya ne, manzon Allah gaskiya ne. In aka gaya ma in ka ƙi ji ba za ka ƙi gani ba. Duk abubuwan da za ka ce ka kare sai kai kaɗai ko ɗanka, to ka cuci kanka, domin za ka bar duniya kuma ba lallai ɗan naka ma yi abin da kake so ba. Ita halitta ta Allah ce, ba a hana kai wa ɗanka kyakkyawan fata ba. Kuma babbar dabara ma ka so ɗan wani ka raya ɗan wani, wallahi Allah zai gyara ɗanka, zai raya ɗanka. Ita ce babbar dabarar da za ka yi halar Allah. Amma yanzu duk an manta da wannan, sai wane ko ɗan wane ko jikan wane, ko ka ga wata tafiya rabiɗa tun da aka kafa rabiɗar shugaba ɗaya ne, ai ta ƙoƙarin a canja jagoranci sai a ƙi, sai an zo da wata dabara, kuma da an zo da wata dabara sai ga dai jiyan bata canja ba. Ba dabara, usulubi ake yi. Ka saki abin da kake son ma ka ɓadda sawu, amma aka gano hadafin ka ɗaya ne, ai ka kare. In ka gano hadafin tafiyar ka ɗaya ne, ka kare. Wala Allah wasu ba za su gane Hausar da nake nufi ba. Idan ya zamana a ce kamata ya ce idan kana jagoranci, waɗanda za ka bai wa su taimaki wannan hanyar, da wanda aka sani ya cancanta a zahiri, da wanda ka ɗauko shi shi ya cancanta amma ba ma a san da shi ba, a dinga ganin baƙuwar fuska, saboda zamani ne na faiba. Abin da ya kira faiba wato yaɗuwar abu. Kullum ina tuna Rediyo Kano AM da FM, ina buga muku misali, da ita kaɗai ce a garin nan, Rediyo Kano FM. Da can ma garmaho ake, da can garmaho ne, sai dai a samu wata unguwa a rataya a dinga ji. To aka zo Rediyo Kano mu tafi akan ita AM ko FM. Da FM ɗin kanta in ka kama ta sai dai disco, kai ka ce farilla ce, farilla ce hataman dole tashar FM disco ake sawa. Kana cikin ji ta in AM ɗin ce tana kir da an ɗauke wuta sai ai awa ba a dawo, sai an yi can sai a dawo, jama'a ku gafarce mu. Allah ya ce za a gafarce ku amma kafin wani lokaci. Za a zo lokacin da ba za a gafarce ku ba. Me rashin gafartar da ta ɗauke zai kai wani wajen. Yanzu masu lissafi a nan Kano muna da tashoshin rediyo sun kai 20 da wani abu. Kwanan akwai wadda ko sati 2 ba ta bi da buɗewa. Ko sati 2 ba ta bi da buɗewa. Kaga faiba kenan. To haka fa komai yake. Ina gaya muku ne. Ina faba fi mulkin wa malin fa hawa murwi kulli zami. Faibuhu qad amma hatta nalahu kullul anami. Anami a gaya maka Shehu Tijjani bin Usman, la ilaha illallah.
Zaki.
Yana gaya ma gaskiya ne.
Duk abin da ka bi ka tattare ka tattare zai zo ya watsu, kowa ya samu. Da ya rediyo Kano ne aka ramu kalla, yanzu fa can sai wata rediyo Refawa ta fito, can sai ga irin su Freedom, can sai ga irin su Rahama, can sai ga irin su Express, Arewa waye. To yau ma ga sha ta talabijin din gani ga ka ne.
No.
Ba maganan ma lissafi yanzu. In talabijin ce ba maganan lissafi, kowa ya buɗe ya da alhairi. To haka mulkin yake, haka malintar take. Amma har yanzu mutanenmu saboda tsantsan gidadanci sai tsaya akan abu ɗaya, wani dan wani jikan wani, eh, wani dan wani jikan wani, eh. To nan gaba abin duk zai zo a faɗaɗa ayyuka. Kana ji kana gani kuma ba da kai ɗin ake ba, saboda daman Allah ne ba wa tilkal ayyamu. Mu shawara ce tamu, fahimtar da muka yi muke zazzagawa, da ba mu da dama faɗa. To saboda haka wannan shawara da majalisar malamai ta kawo cewa a daina buɗe masallatai, yanzu kuka zo gurin, ina ma kun tambayan shekaru 15 baya, ina ma kun tambayan, kuma har yanzu ga abubuwa nan da yawa ba ku da mutum ba shi da mafita ya saki dama ta Allah kawai. Dama zalika fadlullahi yuti man yasha'u. Yawa, amma hatta majalisar da muke yaɗa waɗannan al'amura ta kai, idan da za a tsaya tsai a nemi shawarar mu to wasu abubuwa da ba da shawara, amma ba za mu tattauna na masalar bayan akan wannan, mu ƙyale ta. Da sai mu ba da shawarwari, akwai abubuwa da yawa wanda kamata ya a ce kaza, in mun dogara da wane wane wane, ran da baya nan fa, ran da baya nan wane fa. To irin waɗannan abubuwa shine abin da Shehul Islam ya ka mana anan. Eh, za mu tsaya anan ko? Wa rabbukal ganiyyu zur rahama shine yanda ka kawo ko? Eh, ja ƙarasa ta.
وربك الغني ذو الرحمة إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء من ذرية قوم آخرين.
Allah tabaraka wa ta'ala ce wa rabbuka ya rasulullah. Manzo Allah kenan.
Sallallahu alaihi.
Ba yake da masoyinsa Annabi Muhammadu alganiyu. Allah sai ya tafiyar da ku gaba ɗaya. Nan mai tafsiri ya ce mutanen Makka da halitta ma, ma khalqukum wala ba'sukum illa ka nafsin wahida. Saboda haka sai ya tafiyar da ku bi ihlaki, bil ihlaki da halakawa, wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha'u, ya kawo wasu abun ma yasha'u, yace ba fa mutanen ba ma, sai wata halittar da ba ita.
No.
Eh, to ai dama haka yake shi Allah ne dan san da zai yi ka ba shawara yi ba. Albari'u min ghairi shakalin sabiqi wa fa'ilun yaf'alu ma arada kama lahu al-ahkam wal irada iz ma lahu fi mulkihi min mani'i jalla anil abdadi wal munazi'i. Shi Allah abin da ya so yake yi shine wato wa yastakhlif, ya kawo min badikum bayan ku ma ya sha'u, abin da yake so ya kawo, yake so ya kawo ma ya sha'u min alkhalqi, daga ainihin wato halitta wadda ba ku san ma irin ta ba, haka ya so ya kawo ta, ya kirkire ta wadda ba ku san da ita ba, ma ya sha'u kenan, ya kawo abin da ya so. Saboda haka shi Allah tabaraka wa ta'ala ka sunnarsa take. Shehu radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya kare da gare shi, kama Allah a cikin faɗin Allah, kama an sha'akum min zuriyati qaumin akar, kaman yanda da ya kirkire ku daga wata jama'a ta wasu mutane daban. Shehu ya ce a zahabaha, Allah ya tafiyar da wannan halitta ta farko, walakinahu abaqakum rahmatan, sai dai Allah ya wanzar da ku ne, ba zai tafiyar da ku ba. Dan adam yana nan a dan adam. Allah ya ba manzan Allah aminci, ba zai hallaka mu da ruwan sama ba, ba zai mayar da mu birrai ba. Eh, an gane yayi, ba zai kashe mu da yunwa ba, wato gaba ɗayan duniya kenan. Ko da an samu ɗaiɗaiku an kifar da su da ruwa, ruwa ya hallaka su, ko da an samu wasu ɗaiɗaiku yunwa ta kifar ta hallaka su, to ba za a hallakar da duniya gaba ɗaya da yunwa ba, saboda manzan Allah rahama ce. Eh, saboda rahama. Law sha Allah, da Allah ya so la halakan na sai halakar da mutane kullum gaba ɗaya. Wa ta da akhari ne zo da wasu, wa haza da abu sunnarsa ce da'iman tatar. Haza la shakka fi, wannan ba kokonto ma cikin ya tafiyar da wasu ya kawo su din. La'anna na nushahidu da'iman, domin kullum muna gani, ko da dai ba a tafiyar da duniya gaba ɗaya ba a lokaci ɗaya, to Allah yana tafiyar da mutane sai ya kawo sababbi. Yanzu tun da muke magana mu sababbi ne. Shehu Islam zai gaya mana a lokacin da yake wannan tafsiri, ya ce idan mun yi tunani tsai muka tuno shekaru 50 da suka wuce, Da a ce suwa aka rasa tsakanin shekaru 50 da suka wuce, duk waɗanda aka rasa ɗin nan yanzu da shekaru 50 duk su ne suke yawo a faɗin duniya. To yanzu bari mu ga ɗan yau lissafi, nan da shekara 60 ko bashi 100, nan da shekara 100 in duniya za ta yi, nan da shekara 100, to duk wanda yake doron duniya har wanda aka haifa yau ba sa nan, kuma duniyar tana nan da mutane in za ta kai shekara 100 din, wata ilma ce ta mutane sun fi yawa, amma duk mutanen da suke a yanzu ba sa nan, saboda a cire wannan notin ne a kawo wannan ganiya ne ba za ka yi ba. To haka sunnar Allah take, ko da ba wai a halakar da mutanen duniya gaba ɗaya ba, a ana tafiyar da halitta ne a kawo wata. Ko ni ɗin nan da nake da kanan shekaru, ina tunani shekaru 35 da suka wuce zuwa 40 waɗanda aka rarrasa, ƙwaƙwalwarka ta dinga kama bawa na bawa na bawa na bawa ne. Kuma har yanzu duniya in ka je masallaci ga mutane nan, in ka je kasuwa ga mutane nan, saboda waɗancan duk sun tafi sai sababbi. To shine abin da Shehul Islam ya buga mana misali ana. To haka sunnar Allah take. To tun da kwa za mu tafi, to me muka dasa wa 'yan gobe? Ai shine karatunmu na jiya ko? Do Allah idan kai ka zo a cikin al'umma, tun da ka tabbatar za ka tafi, to me kake tunanin dasa wa 'yan gobe? Ba fa 'ya'yanka ba, al'umma, alkhalqu iyalullah. Shine abin da ya kamata da mu kullum mu dinga tattaunawa mutane. Wannan haɗuwa da muka yi ta globalization da aka yi a haɗu, kullum mu dinga tattaunawa 'yan uwa, mu dinga tunani me muke kullawa 'yan gobe na alhairi. New generation, jilil jadid ɗin nan, me muke tattauna musu? Kar mu dinga discouraging ɗin kanmu, muna cewa ba mu da ƙoƙari, ba mu da kaza. Mutanen ka suna da ƙoƙari, cicciɓa su za su iya. Matasan nan da suke da ƙwaƙwalwa a yanzu, a taimake su, gwamnati ta taimake su, iyaye ta taimake su, masu kuɗi su taimake su, malamai da suke faɗa a ji su taimaka wa ƙwaƙwalan matasa. In ba ka ba muka ce ba su da kirkin, mun daɗa jawo kanmu matsaloli. Ala sabil misali, tunda mu musulmai ne gaba ɗaya, kuma mun zo cikin gida mu ce mu yan ɗariƙar Tijjaniya ne, idan mun zo cikin gidan Tijjaniya me muke tattaunawa? Yawan nan namu mun yi taro me muke yi? Sai mu ce muna yi gwargwadon abin da ya samu. To mu faɗaka, mu daddasa wa al'umma aikin alhairi kuma dan Allah, kuma dan girman Allah mu cire hassada da ƙyashi, mu raya halitta, mu raya halitta, mu cire hassada da ƙyashi. Mu yi ƙoƙarin duk wanda zai zama wani abu, muka ga yana da wata fasaha, muka ƙyalla ido muka ga wata fasaha a tare da shi, mu taimaka wa fasaharsa, mu taimaki tunaninsa. Idan sana'a yake muka zai je ƙasa, muna da ikon ɗaga shi, mu taimaka masa mu ɗaga shi. Wannan shine kiranmu ga al'umma. Kuma mu kakkafa rabiɗoɗi kamar yadda muka faɗa. In ƙungiya ta umuman ta gagara, to a zawiyarka, a makarantarka, a masallacinka kafa. Aminu Abubakar ya kafa kuma ya ce ka kafa. Ba ba haka ba? Aminu Abubakar ya kafa shekara da shekaru kuma ya ce ka kafa, ya ce ka kafa, sai ta zame ma amfani. Shine karatun. An gane yayi? Yawwa, saboda haka za mu tsaya a nan. Yawwa, idan kana tambaya, duk da yake kullum muna faɗar wannan harkar gidauniya, kuma alhamdulillah muna sake godiya. Mutane da yawa daga jiyan ma zuwa yanzu sun turo wa gidauniya abubuwa da yawa na alkhairi. Allah saka musu da alkhairi. Allah ya ƙara albarkan mu da mu da tasu gaba ɗaya. Wanda zai ji karatun nan ai yau ce tashi bai san da haka ba. A gidauniya ce mai suna gidauniyar yaɗa ilimin addinin musulunci da soyayyar manzon Allah ta zawiyar Malam Aminu mai diwani. Shine kan akawun ɗin, shine sunan akawun ɗin a bankin Jaiz akawun ɗin yake. Gidauniyar yaɗa ilimin addinin musulunci da soyayyar manzan Allah ta zawiyar Malam Aminu mai diwani Tudun Wada. A Jaiz Bank akawun ɗin yake. Malam Awali, lambar akawun ɗin nan 0004121725. Na ma haddace kenan. 0004121725, 000412172 5. In ka tura ko sisi ko kobo ko naira ko biliyan ko ma me, in ba za ka tura ba kana so ka ga abin da za a yi ka zo. Mun yi alkawari matuƙar muka gama ayyuka na cikin zawuya da sauransu, in an zo za a yi aiki za mu tura wasu zawuyoyin. Ko ba haka ba? Yawa, mai sai mu tura wasu zawuyoyin.
Yawwa, idan kana so kai confirming ɗin kuɗin ka sun shiga na taimakon ka, taɓa Malam Awwalu Ali, Awwalu Ali a waya. Gaya min lambar ka, ban haddace ta ba.
070 63 69 78 89.
070 63 69 78 89. In kai haka shikenan. Ni kuma a cikin karatu abin da ka ji ba daidai ba ko kake neman ƙarin bayani cikin abubuwan da muka kawo don ci gaban al'ummanmu, addini da rayuwa, taɓa na akan lambar waya 070 36 23 27 21. Duk abin da ka ji na faɗa na abin da ya kamata mu zama, bakin rayuwata nake. In na mutu shikenan. A iya rayuwata nake wannan, ran da na mutu shikenan. Mutum yana yin aiki ne a iya rayuwar da Allah ya bashi. Ba mu taɓa yin wani abu don cin mutunci ga wane wane ba, amma idan mun ga abin da yake ci baya ne a cikin al'ummarmu, cikin kankanau ɗin nan, to za mu ke magana, ba za mu ji tsoron kowa ba, saboda nasiha ce. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin.